Su muka girga kafin mu shiga karatu. Ga sunan. Salafun tuslifuhu turidu bihi wajha Allah. Falaka wajhu Allah. Ka ba da bashi kana son yardan Allah. Shikenan, da wannan bashin zaka iya samu yardan Allah din. Innamal a'malu wa man kana hijratu ila Allah wa rasuli, idan hadhihi hiya hijratu ila Allah wa rasuli, neman yardan Allah ne. Wa salafun nabiyun bashi tuslifuhu turidu bihi wajha sahibika. Ka ba da shi don samun wato fahimtar juna tsakaninka da abokinka. Don shi ma nan gaba in wani abu ya taso ka zo ka nema zai baka. Wannan turidu bihi wajha sahibika ne. Kana neman samun yardan abokin mu'amala. To falaka wajhu sahibika, hakan zai sa ka samu mutunci yayi. Duk mutumin da ya baka bashi, kai loka kafin ka biya shi kana jin mai gidanka ne. Ko baka jin wannan? Kware da gaske. Shi ma kuma zai ji mai gidanka ne. To shi yasa kuma manzo Allah baya karɓan bashi gun musulmi. Saboda ba wani musulmin da zai zama mai gidan manzon Allah. Kware da gaske, ko shi musulmin zai yarda zama annabi yaron gidansa ne? A ba zai yi ba. Saboda haka to ba zai ma karɓa ba. Haka na ga Fathul Bari ya kawo sababin annabi na karɓan bashi gun arna. Ko me yasa ba zai karɓa gun Abubakar ba? Lokacin da za a hijira da ya ce Abubakar ya ce ya bashi doki fi sabilillah, karɓa yayi? A ba ranar da zaka zama mai gida na ai. A yi dai kuɗi in bayar, in ba da kuɗi. Kawai haka suka yi. Da ya zo zai gina masallaci a Madina, aka ce ai ya Rasulullahi kai ka ɗauka filin su yaran su wane ne? Annabi zai ce ai dai kuɗi. Ba zai yi ba. Shi manzo Allah kan fa zai taɓa yadda da wannan abun ba. Amma zai je ya walakanta gun arne ya bashi bashi. Saboda ko arne ya ji mai gidansa ne, la aiba badal kufr. Yana da babban laifi shine kafirci. Ba wani wanda zai kuma ya zo ya tsare wannan din. Kaga shi ko yayi ma nothing. To sai wa salafun, wani bashi na uku kuma tuslifu ta'khudhu khabithan bi tibin fadhalika riba. Wani bashi na uku da aka zo ka karɓi khabithan ne bi tibin. Zaka karɓi najasa ne cikin abu mai tsarki. Bashi abu ne mai tsarki, Allah ya halatta shi, amma karɓan ƙari a kai najasa ne. Wato ukhidha al-khabithu bit-tib ko bit-tayyib. Qala, mutumin sai ya ce fa kaifa ta'murni, to me zaka umurce ni ya Aba Abdurrahman? Qala, ya ce ara an tashukka sahifa, takaddan agreement da kuka yi ka yaga ta. Ba takaddan agreement aka rubuta ba? Na baka miliyan 2 ka dawo min da miliyan 2 da dubu 500. Shi yasa ko ta wace fiska ne a ƙarƙashin wayannan wato athar din, ba zai yiwu ka ba wa mutum kuɗi don ya biya ka da kaka ba, ko ta wace hanya ba zai iya yiwuwa ba. Bai yiwuwa. Saboda al-akhdhul khabith ne bi tayyibi. Sama da farashi ɗayan ku zai yi asara ne, labudda. Ɗayan ku zai cutu. Ko ka cutu kai da ka bayar, shari'a kuma ba za ta yadda ka cutu ba. Ko shi ya cutu, ba za kuma shari'a ta yadda ya cutu ba. Saboda haka ba zai yiwu ba. Ku yi farashi dai wanda ba cutarwa tsakaninku. Kun san ya za ku yi kuma ku yi haka. Khalas.
Yanzu akwai wani malam da na ga yake kamar shi, in an zo karɓan bashi wanda kafiran shi zai ce a zan baka kuɗi shi. Amma idan amfanin ka ya zo yanda ake saya a lokacin ka zo mai farashi ka sayar mini, idan ka ƙi kuma ka sayar ka dawo mini.
Na'am. Khalas. Ya fita. Nama kuɗi ya bashi, kuɗi ya bashi. In lokacin farashi ga yadda ake saidawa, za ka sayar mini a madadin kuɗin da ka karɓa? Na'am, sun shi nake karɓi kayan shi. In kuma a'a, ba na so. Farashin da ka ji na ji a son kuma ba haka ba ne. Kai kuma na guro da ka ji, saboda haka za ka kai son, to madalla, Allah kai ka lafiya. In ka je son ka sayar, ka ba masa da kuɗinsa. A nan kuma za ka iya zuwa ka sayar a son ɗin ka ci riba, ka dawo mai da sama da abun da kuka yi da shi. Na'am, ba sharaɗi ne dama tsakaninku. Wane, ai mun karanta a baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ciniki.
Ƙarshe ɗaukan wani abu ya ƙara, ya ce mafi kyan masu biyan bashi su ne masu ƙarawa kai, saboda babu sharadi. Kawai ku cire wannan sunan sharadi. Ihsani ba yana da kyau a cikin musulunci. Kuma ko attajiri kai wa ihsani zai ji daɗi. Ka zo ka yi sallama, wane wallahi ba da jari, ka taimaka min da jari, to ba damuwa, nawa kake so in baka? Ba ni miliyan 2. Haka ne? Ɗauki miliyan 2 ya baka, ko yi rubutu. Ka je kai ta bugawa sai Allah ya ba da dashe, sai ka ci riba. Ran da ka zo dawo da kuɗi, ka sayo doya, ka sayo shinkafa, ka sayo manja, ka sayo, ka dawo mai da shi. Wane ya gashi, ga kuɗinka, ga wannan kuma na samu alkhairi. Sai ya ce ma Allah ya isa? Oh. To yanzu gobe in kun zo ku biyu, da wanda ya taba karɓa bai zo da komai ba, wancan ne za a ce masa to bari in gani, je ka zo. Kai kuma sai ya ɗauka ya baka. O ya ji daɗin abin da aka yi wa rancan kenan. Na'am, ihsani yana da kyau. Rai an halicce shi da son wanda zai kyautata masa. Wani attajiri ne a yara su a Gombe. Wani talaka ya yi tafiya, wallahi ya je masa shafene mai kyau. Sai ya zo da shi. Sai ce, oh, ashe akwai mutane masu hankali. Ya ce ni kullum kaya na ɗauka nake, mutane suna zuwa suna roƙona, ina ɗauka ina bayarwa. Amma cikinsu babu mutum ɗaya ni da ya tunani ya taɓa ban kyauta. Amma ku duba abin da wani ya min. Sai ya zama me? Sai ya zama yana nuna shi da yatsa. Shi ku duba abin da wane, ai inda kowa zai zama irin wane, duniya za ta zauna lafiya. Ya fi ƙarfi wannan abun, amma ya ji daɗin kyautar da aka masa. Zai ji. Amma mu kan ba ma yin kyauta, musamman in mutum mawadaci ne, to ba ran da za a ba shi abu. Kullu ai shi mawadaci yake. Sai dai kai a karɓa gun shi. Saboda shi a wadace yake. Saboda haka ba ranar da shi za a kamanta shi da wani abu na alkhairi. Ka sai zuma ka kawo mai ma, ba zai ji daɗi ba?
Wannan ko ne ya ba da kyautar buhun dawa har inda ke ciki. Makwabcin sa da kuɗin na yana shi. Ya ce wani baka ba wani ba, sai ba kullum yana aure ba kenan.
Kullum yana?
Wani kullum yana yawan aure aure.
Eh.
Wai wadatacce ne ba.
Ha, ya bashi mana. Ko bai bashi dawa ba, zai iya bashi wani abu ai. Zai iya bashi wani abu. Mu kam ba ma yin kyauta. Al'adan mu ne asali baƙaƙe. Ni kam matsalar ko don Turawan Ingila da na Germany suka mallake mu ne, kullum ina tunanin wannan abu. Bature ba ranar da ya taɓa ba kyauta shi a duniya. Babu. To akan me? Haka kawai? To ba magana haka kawai shi. Amma Balarabe, shi kuma Allah ya masa baiwan kyauta a duniya. In dai kyauta ne, wallahi in ka mu'amalance ba komi rashin mutuncinsa, amma a harkan kyauta kuma sai ka jinjina masa. Zai ma rashin mutunci. Don shi bai san wani abu, abin da mun ka ɗauka kunya da kara, Balarabe bai san shi ba. Wannan ka tabbas sai ka mu'amalance su tukuna. Amma maganan kyauta, wannan kam zan yi ne, zai yi kuma don Allah. Ko kun yi faɗa jiya, ba zai hana ya baka abu ba ko yau. Kuma zai baka abu ko bai san ka ba. Na raka wasu mutanen Madina suka zo Abuja, aka ce in je in ɗauke su in je da su Zaria da Kano. Sai na tashi, na je na same su, sai muka shiga mota daga Kaduna, a Abuja, muka zo Kaduna za mu wuce Zaria. To sai muka canza mota a Zaria. Matasa ne. A nan tasha, ka san su ba san irin wannan talaucin da muke ciki ba wallahi. Mutane kuma in sun ga jajaye, roƙonsu suke, saboda talauci. Sai wani ya zo, masu mota tukun, tun masu mota da suka gan mu, sai suka ninka kuɗi. Sai na ce wa shi ɗan kamisho, na ce masa ba haka ake yi ba. Kuɗin Kaduna zuwa Zaria kuɗi ne wanda an san su, kaza ake biya. Yanzu kuma mu huɗu ne, mota kuma ta ɗauka mutum shida, muka yadda za mu biya kuɗin mutum shida a madadin mu huɗu. Ka huta zaman jira. Saboda haka in ka karɓi wannan kuɗin baka ninka sun ba, zai fi maka alkhairi. Sai ce ai baƙin ciki nake masa. Wallahi. Sai ce min kai ɗan baƙin ciki ne. Na ce to sai in bari a cuce su, me amfanin in zo in raka su? Me ma'anar in zo in raka su?
In barka ka cuce su.
Ba zai yi ba.
Sai shi Balarabe ya ce mini, me ya faru, me yake faruwa? Ya gane kaga mushajara in ta shiga ko ba ji yarenka zai gane cewa ana sa in sa. Sai na ce masa, kaji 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 abun da yake so. Ce ka bashi ma. Sai ya ce min nawa ne? Na ce masa, ya ce tafi. Ya ce wani abu ne bai taka kara karya ba, ka bashi. Sai na ce masa ba zan bashi ba.
Gaskiya ne. Eh, a halin ne.
Ah, akan me zan bashi? Shikenan. Wallahi direban nan har muka je baya min magana.
To ba ba shi haka din ba ne.
A ba zan bashi ba. Ah, inda zan bashi ba amfani in je gunsu. Babu amfani. Sai wani mutum ya zo, sai yana roƙon wannan matashin. Ya ɗauki kuɗi masu kauri sai ya mashi haka. Ya taɓa ganin sa ne? Shi yasa nace za su iya ba da kyauta ko ba san ka ba. Kuma da tausayi. Lokacin da mutanen Turkiya suka zo a layyan nan, cikin filin an sa a cikin tike na tashan Sani ne. Kaga akwai gate gate. To an kukkulle gate din, an sa sojoji. Mutane sun zo, wasu da tun da safe, tsoffi mata, tsoffi maza, matasa, suna tsaye tun da ƙarfe 8 na safe har ƙarfe 6 na yamma. Ba a ba su ba, ba su tafi ba. Shi wannan farin shugabansu sai ya zo ya same su. Ya ce, me yasa kuka zo ka tsaya nan? Ai ta wancan hanyar ake bi a karɓa. Suka ce ga abu nan kusa da su, in za a ba su a ba su. Alhali kuma an tsara abu, kwamiti na masallaci su rubuta, a yi approving nasu akan za a ba su. Foundation su yi rubutu sama da wata 2 aka yi shi baya. Haka aka tsatsara masallaci, masarauta, haka aka tsatsara shi. Don ka zo baka cikin wa'ancan, cikin list ɗin da aka yi approving nasu, wanda kuma an ba su namba na karɓa, baka ciki, ba za a baka ba. Don saboda abun zai bashi, tsari zai lalace kenan. Su kuma ba sa ciki, kuma ba san me aka yi ba, gani suke an hana su. Suka yi ne suka tsaye. Da ƙarshe shi wannan jan, ina jin shi yana waya, yana cewa, wancan ya tambaye shi, ya kuka samu mutane? Suka ce, ka ahwa jama'a Kano, wallahi mun samu mutane cikin buƙata. Bukata, eh. Sai ya ce, to gashi ina da dala 10,000. Dala 10,000 wajen miliyan 15. Ina da dala 10,000. Gashi ni kuma zan tafi sallah ƙauyenmu. Ya za a yi yanzu wannan dala 10,000 su shiga hannunka ka samu wanda za ka bawa?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai ya kira wanda ya yi jagoranci su zuwa nan. Cewa ne, gashi, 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 ya za a yi? Sai ce, to, yanzu kaga ita dala ba a safararta kamar yadda ake sauran abubuwa. Dole sai an haɗa da canji ko a je a sa a banki da akawun dala. Charges kuma za su iya cajan kusan miliyan 5. Na'am. Dala babban harka ne, ba ƙaramin harka ba ne. Charges kawai da za a caje ka, in ka garaje ya zama rabi da rabi. Musamman international matsala ne. Ka ji kai jigilansu sama da kaza, kuma akwai limitation da baka isa ka ɗauke shi daga wani gari zuwa wani gari ba. Yanzu abin da za a yi, zan nemi wani, akwai abokina, ya je ya karɓi dalar tasa a hannu. Shi in ya karɓa, kaga sai ya min transfer a gun wani a Najeriya, ni sai in karɓi naira. Sai ce sam, shi kuma sai dalar yake so. Shi ba jan. Ya ce sai dai a zo da dalar ya dinga ba mutane dala ɗari ɗari. Wato zai ba kowane mutum 150,000 50,000 ko da 60 yanzu. Daga ƙarshe akwai kuɗi a jikinsa, sai dinga miƙa wayancan na kan gate nan. Naira 500, biyar, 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 biyar yana ba su. Abin da ya sa na kawo wannan, za su iya baka ba su tanka ba. Ga mahallu shahidi. Ina gani sau biyu na gani. Shi wancan kuma komi kyakkyawan alaƙan ku ba zai taɓa ma abu ba. Sai dai kamar aiki ya biya ka. Fa in a'taka mithla allazi aslaftahu qabiltahu. Idan ya biya ka kwatankwacin abun da ka bashi ka karɓa. Amma in ya ɗora kar ka karɓa, musamman tunda ku riga kun yi sharadi. Wa in a'taka duna allazi aslaftahu fa akhadta ujirta. Idan kuma ya zo biya Sai ce wani na gaza, ga abun da na samu, sai ka karɓa, za ka samu lada. Duk a harkan bashi ne. Na karɓi 10,000, wallahi wani na buga na buga in samu 10,000 nan ta gagara, ga 9,000 a hannuna, kawo 9,000 ka je na yafe ma 1,000, za ka samu lada mana, ko ba za ka samu ba? Haka Abdullahi ya ce masa, ya ce fa ina haɗaka afdala mimma aslaftahu dayyibatan bihi nafsuhu fa zalika shukrun shakarahu laka. Ga kanin abin da muke faɗa, ka bani 10,000, da na zo biya sai na ji daɗi na ƙara ma 1,000 kai, wannan godiya na yi. Fa zalika shukrun shakarahu laka, yayi ma godiya ne. Walaka ajru ma anzartahu, kana da ladan jinkiri da ka bashi, kaɗan bashi kwanakin nan, wannan ladan na nan, saboda ka bashi aikin alkhairi ne, bashi ibada ne. Ka ba wani bashi ka jinkirta masa ka karɓa, ibada ce. Abin da ya zama mana yanzu alaƙaƙai yanzu, laifin na mutum biyu ne, wanda zai karɓa ba zai mayar ba, ya hana kansa ya hana wani.
Gaskiya ne.
Haka ne? Laifin kuma ga mai mugun nufi masu bayarwa. Haba zan ci gaba da bayarwa ban da komai na dawowa. Kana da abun da ake dawowa baka sani ba ne, shi yasa lada aka yi rubuta ma, yadda kake sallah a rubuta ma lada. Allah ka san fahimta. Maliku ya karɓa daga Nafi'u ya ce na ji Abdullahi Umar yana cewa wanda ya ba da bashi to kar yayi sharadi hasaran da aka biya shi. Duk wanda ya ba da bashi banda sharadin ka ƙara mu, amma za su iya sharadin ranaku. Dan baka bashi yaushe zaka mayar mun? Eh, ina gani in Allah ya yarda ba zai huce sati 2 ba, to Allah ya kai mu. To wanda ya karɓa malam, kar ka bari sati 2 su cika in baka samu baka dawo gunsa ba. Sati 2 sun doso cika kaga ba alaman samu, ka san kofan gidansa ba sadda ka je karɓa, ka koma. Wane ga ajalin mu ya doso, ban san abun da Allah zai ba, har yanzu abun nan bai shiga hannuna ba, ko za ka dan ƙara mun? Wallahi haka ya kamata a yi. Kai kuma zai ka ce da kunya, wato ba kunyan karɓa, kunyan ba da baki ne kake da shi. Haka ne jama'a? To shi yasa gobe ba za a baka ba kuma. Muna zaune da wani sai ya ce in dai kowa irin Mala Ali ne, ko in ko ban da shi in ya zo neman bashi sai na nema ni ma bashi na bashi. Me yasa aka fani aka kama sunan Mala Ali?
Gaskiya yana biya.
Na'am, yana biya ranan da aka yi yake biya.
Ko ba shi da ciwo.
Kware da gaske, sai ya ciwo wani bashin in ya gagara sai zo ya biya wannan. Sai ya ce wancan kuma to ka jinkirta min zuwa kaza. Saboda ko ina yana da niyya mai kyau ne kawai. To da haka muke za mu zauna lafiya. Amma ka ci bashin mutum kaman gado, yaushe za ka tunkare shi gobe cikin girman arziki da ruwan mutum, da ruwan fiska na mutunci, ai ba za ka samu ba. Waye hana kansa? Tun da dai ba fin ƙarfin karɓan bashin nan, ka gyara wa gobe mana. Maliku ya ce labari ya riske ni Abdullahi dan Mas'udu yana cewa duk wanda ya ba da bashi kar ya sa sharadi sama da abin da ya bayar, a dawo masa sama da abin da ya bayar, kar ya sa wannan sharadi. Ko da ko harawan dabba ne, abin da za a ƙara ma din, kar ka ce ah ba da abu kaɗan ɗin nan ai ba wani abu, a'a, ko da harawa ne na dabba ka ce a ƙara min da harawa, to kar ka faɗi wannan. In kai haka wato qabdatan min alafin, harawan dabba ko dusa ce, wanda ya zan baka bashi amma in ka zo dawo min da shi ka zo ka kawo min dusa, a kar ka sa wannan. In kai haka to kayi riba. Maliku ya ce al'amarin da malamai suka haɗu kansa, duk mutumin da ya ba da bashin wani abu na dabba, wanda dabbar an santa da sifa sananniya, taliya sananne, rubutu sananne, to fa innahu la basa bizalika, wannan ba laifi ba ne. Amma wa alaihi ay yaruddahu, ay yarudda mithlahu illa ma kana min alwala'idi, in banda bayi, bayi an yi istisna'in su, fa innahu yukhafu fi dhalika dhari'atu. Abin da yasa bawa ko mace ba a so a karɓi bashi, yanzu wanda ya karɓi bashin mace baiwa ya je da ita, shedan ya rinjaye shi yasa da ita, ai zari'a ta shiga. To babarka ba a so.
Amma nan ra'ayin Malik ne. Za ka karɓi baiwar mutum bashi, buƙata ta kama za a iya kwanta da ita. Wasu malamai suna ganin zai iya yiwa. Wasu ka ce kai, farji ba halatta shi haka kawai. Ai ita ma farji gare ta, saboda haka ba a halatta shi, la tustabahu furuju illa bil mal labud. Akwai hadisai da rututu suka, amma wannan mas'ala ce ikhtilafiyya bainal fuqaha, saɓani suke da shi matukan gaske. Na bi matsalar sosai sosai, na ga lalle wato ilimi yana buƙatar nazari. Da hankalina ya kwanta akan la tustabahu din, sai na ga dalilan da suka kawo wa'ancan ne suna da ƙarfin gaske. Na masu cewa za a iya karɓa a jiya sadu, suna da dalilai, kuma dalilai ilmai na ilimi suka yi, ba kawai molanka ko kuma a ce suna faɗan faɗi son filin faɗi son ka suka yi ba, ba caci baɗi ba ne. Suka ce al'ima'u ay jam'u walidatin wa hiya al'amatu fa innahu yukhafu dhalika alwasila, ce zariya shine wasila ila ihlali ma la yahillu, za a kai ga halatta farjin da Allah bai halatta shi ba. Min ariyatil furuji, in har an ce za a ba da aron mutum mace, to wannan fala yaslihu, ai la yasihu ne, ila juzu. Amma fa jumhuru Malikiya da Shafi'iyya suka ce annal furuja la tustabahu illa bi nikahi, farji ba a halatta sai da aure, aw bi milkin yuqadu lazim, ko wanda mallaka kai saya kai bashi, ba aure ba ne, ba mallaka ba ne, ta ya zai halatta? Kuna ji? Wal qardu laysa bi aqdin lazimin, bashi ba business ba ne, li'anna al muqtarida yaruddu mata sha'a, shi wanda ya karɓi bashi duk sanda ya so zai iya mayarwa, wanda ya saya fa. Fa ashbaha al jariyatu al mushtara bil khiyar, wala yajuzu wat'uha bi ijma'in hatta taqdi ayyamul khiyari fa yalzamu al aqdu minha. Amma Dawudu az-Zahiri, ai jikan zai Dawudu ya halatta shi da Muzani. Muzani ba ƙaramin malami ba ne. Ibnu Jaririn ya halatta shi, ya halatta istigra'ul ima'i. Su wayannan malamai guda uku, Dawudu, Muzani, Ibnu Jariri. Li'anna milka al-muqtarid sahihun yajuzu lahu fi tasarrufi kullihi. Yace ai shi wanda yake da bawa ko baiwa mallaka ce tasa khalisa, yana da damar yayi ta yadda ya ga dama. An hana shi ba da bashi kenan bai tasarrufi cikin mulkinsa ba. Kun ji? To. Yace suka ce wa kama jaza bai'uhu jaza qarduhu, an halatta mai ya sayar, haka zalika aka halatta masa ya ba da bashi. In kun shigo da maganan tustabahu furuju, abunda zato ne zai sa a haramta halaltaccen abu. Kun gane magana? Dole ne duk wanda ya karɓi bashin baiwa akan za ta masa aiki he je sadu da ita? Dukan mutane suke haka ne? Ta yaya za ku suranta abu wanda ba shi da tabbas? Abun surantawa zai iya faruwa din muje, amma tabbas ne? Mai baiwa ya ba da ita bashi kuma tabbas ne. Wato kuna so ku kore tabbas da shakku. Musulunci bai da wannan ba. Kun ji ko? Wannan shi ne shi masa hujjo, na ce muku hujjoji ne na ilimi. Na'am. Eh, na kaddara zai faru, ya faru. To tunda bai faru ba, ya haramta abin da ya zama halal. Ku bi a hankali. Wa tafsiru ma kuriya min dalika an yastalifa ar-rajulu al-jariyata. Abun ta Maliku ya ce bari muku dalla dalla. Abun da aka ce kar a ba da baiwa bashi, shi kan ba yana kai ba. Ai saboda mutum ya karɓi bashin mace baiwa, ya je fayusibuha ma badalahu, ya ci gaba da saduwa da ita abunsa. A bakin me ya ci sadu da ita nan, sun mai ruduwa da gaba ya ɗauke ta mai da ita gumma ita. Ya ci bulus kenan? Shi ne abin da Maliku yake tambaya. Bi ainiha, Fadhalika la yasluhu wa la yahillu. Kai, wannan bai halatta, ba ya halatta. Walam yazal ahlul ilmi yanhauna anhu. Malamai fa tunda muke hana wannan suna ahir da kar ayi wannan abu. Wala yurakhisuna fihi li ahadin, kuma ba su sa rangwame ba ga kowa. Kaji Maliku ce wannan zancen a daina shi kawai, wasa za ta shiga cikin harka. Maliku san shi saddu zari'a ne, wasa zai shiga cikin harkar nan. Yawwa.
Abu fa hana kanka gonga fa.
A magana kam tsaye ya ce, sai dai wayancan kuma maganan ilimi suka yi. An yi, an samu, an kama?
An kama.
An kama wanda ya
Wato sai an
wato suranta zai iya yiwuwa ne. Haka ne? Kai Imam Malik, wa ka samu yayi? In ka samu wanda yayi, a haramta mai shi gobe. Saura kuma su ci gaba da harkokinsu da ba su yi ba. Saboda shi mai baiwa yaushe zai ba da bashin kayansa, alhali ya halatta ya ba da bashi yadda ya halatta ya sayar?
Ni na fahimci matsalar nan, su suna halatta ba da bashin baiwa.
Na'am.
Shi kuma yana cewa kar a bayar.
Wato ga abin da zai faru in an bayar shine toshe hanyar barna da Maliku. Shi gunsa Maliku saddu zari'a aina daga cikin dalilan shari'a ne. Wa'anda ba su ɗauki saddu zari'a ba suke ja da shi akan wannan matsala. Yawwa, ka bari he abun ya faru sai mu hukunta wanda ya faru kansa. Haka suka ga Imam Malik.
Masu ba su yi da a sadun ba.
A ba su yadda ba.
Eh, amma
Ba su yadda ba, amma dai a bannan dalili ne za su ku hana? To ku bari in mutumin da ya yi ku hana shi gobe.
Sai a hukunta.
Yawwa, a hukunta shi na yau gobe a hana shi, amma wanda bai ba a zo a hana takura mutum akan kayansa.
Kayan shi a
Babu ma yunha anhu min al-musamati wal mubaya'a. An hana magana abun da aka hana shi a tayi da ciniki. Tayi sayan kayan wani fan farashin wani. Abun da muke yi kenan yau. Ko kun san jama'a an hana taren nan da ake yi na ƙauyuka? Ko kun san shari'a ta hana tare? Eh, munangi ba an hana, shari'a ta hana shi. Ku hana su na Ngurore nan duk, ku ce musu bai halatta ba. Ko za su saurare ka ko ba za su saurare ka ba. Yawwa, ga nan. Ga ma dan Ngurore ma da aiki ya same ka.
Malam, daga cikin karatunmu na nan a inda nake limanci wajen masu sai da mota, da na je na karanta musu wani a take ma wani yake cewa waye zai yarda a yi wannan da mota?
To yanzu jama'a nan in kun dubi wannan maganan ba za ku fahimci irin ɗawainiyar da annabawa suka ɗauka ba.
Zai je gurin ya
Annabawa wazifarsu ta aiki, al'umma duka tana cikin bata. Shi kadai Allah ya ce to ka canza ta. La ilaha illallah. Hawa jama'a. Ga nan dan wannan abun ma ya gagare mu. Ku duba, dole a sha gwagwarmaya. Ashe Annabi Nuhu kan ma istikra'i ya kai ni ga na gane fa shekara 1400 da wani abu ya rayu. Wa'annan shekarun labisa fihim alfa sanatin illa 50 aman, wannan na da'awa ne. 1400 da yan kai Nuhu ya rayu a duniya. Hamma ya dora. Wannan na gwagwarmaya ne zalla na da'autu qaumi laylan naharan a'lantu lahum asrartu lahum israran, ba yadda bai ba. Yace ya Allah, na yi da daddare, na yi da rana, na yi a ɓoye, na yi a bayyane. Abun nan ya shi tira ya Allah. Fama amana illa qalilun. Malamai suka ce qafun nawa take da shi a abajadiya ne? Qaf 100 ko? Lamun nawa ke da shi? Ya'un nawa yake da shi? Lamun nawa yake da shi? Ku hada min lissafi. Ba za ku hada ba? Na? 100, a'a. Qafun nawa yake da shi? Lamun biyu, 60. 160 ga ya 10. Ɗari da nawa? Iyakan mutane suka imani da Nuhu kenan.
Mutum 170.
Qur'ani yana gaya ma kullum, kai ba gane ba. Wa fama amana wa illa qalil.
Eh, gashi sai ya lissafa su.
Na me ba ga qalilu ga shiki ga su ga iya adadin su, su 170 ne. Na'am.
Ga ya 10.
Su ne yanzu da Allah mutumin da ya buga abu shekara 900, 1050 ya samu 170, ba qalilu ba ne?
Malam, na taba zuwa wani kawai suka ce za su dake mu. Ban sake koma ba, yanzu za mu iya komawa.
Amma ba za mu je tare ba. Kada da zai ya kai ranar da za a yi dukan ne muka.
Fara da gurore ne tukuna. Ya ta.
Amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari.
La yuqarribani ajalan wala yub'idani rizqan. La yuqarribani ajalan. Na'am. Wala yub'idani rizqa. Don kana umurni da abu mai kyau kana hana mummuna ba zai saka mutu da wuri ba. Kuma ba zai saka za talauci ka tsaya ko ka tsaya ba abin da same ka ba ya wuce amma duka ne. Na? Eh su daka? Ah, kafi annabawa gata gun Allah. Aka yi duka mutane ran zaɓe ma? Bellantana? Na? Ha? A yi doka gwamnati ce ku shiga ƙarfe kaza, wanda a samu bai shiga ba amma bulala duka duk mu yadda za mu sha bulala kan wannan sai amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar.
Ala zan koma insha Allah.
Na? Eh man alhali ma mai masu dukan kan nan wani abu kaɗan za ka yi ka jefa ba za su kai ka ba. Ka kai musu wani abu.
Wannan ma.
A to. Allah ya ce ud'u ila sabilika bil hikma. Hikma bil alif lam ha kaf mim ta. Me yake haɗe ciki? Me yake haɗe a ciki nan? Alif lam mim, alif lam mim ha kaf mim ta su ne bil hikma. Me ake nufi da hikma? Ko dai kawai haka Allah ya faɗi abun ne. Matsalar da muke samu kullum mu a babin fassara kalma muke. Ba ma duba hikimar da take ciki. Akwai karatu cikin Bakara da karatu cikin suratu Ibrahim. Ko? Wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amnan. A cikin karatun ƙarshe ce Rabbi ij'al hadha al-balada. A hadha balada Ibrahim ne. Haka ne? Hadha balada a Ibrahim. Haka ne? Hadha balada Bakara da Ibrahim. To Bakara hadha balada, a Ibrahim hadha balada. Aka ƙara alif da lam a can. Menene hikiman cire alif da lam a nan? Menene hikiman ƙara shi a sha? Qur'ani shi baya faɗan abu haka kawai, juzafan ba aune baya yin haka. Duk abin da yake cikin Qur'ani na aune yake. Abin da ya faru a Bakara, Bakara sura ce ta Makka. Haka ne ko madaniya ce? Bakara Makkiya ce ko madaniya ce? Madaniya ce? Ibrahim fa. To bari in sauƙaƙa muku abu. Lokacin da Annabi Ibrahim ya yi addu'an cewa Allah ka maida hadha balada ba alif da lam, lokacin ba kowa ne, saboda nakira ne, ba kowa a garin. Sadda mutane suka fara taruwa, da ya sake zuwa sai ya ƙara wata addu'a, da ya ƙara ta sai ya ƙara da alif da lam, ya zama ma'arifa. Mutane sun fara taruwa. Can ba mutane, shi yasa ba alif da lam. Can mutane sun fara zuwa, shi yasa a ƙara alif da lam. Karatu ne wannan ko ba karatu ba? To Qur'anin duka haka yake, ba wai sai gaba kaza da kaza, in banda wurin da yake da adadi. Duk Qur'ani sirri ne a cikin sa. Yanzu wannan magana hikma, ud'u ila sabbika bil hikma, in ka zo kai mai wa'azi sai ka ce ka kira mutane da hikima. Hikima abu ɗaya ne? Abu ɗaya ne kawai hikima? Zaƙin baki ne hikima? Malamai suka ce mai kira da sifofi, sifofin kira, sai ya samu mutum 70 mai zurfin ilimi da zaƙin baki bai samu ko mutum ɗaya ba. Mutane ba wa'azi ne yake ratsa su shirya ba, sifofin aiki. Na'am. Da kai wa'azin me kai, me ka aikata a ƙasa, wani mu'amala suka ganka da ita, ya fi kawo mutane cikin addini sama da wa'azi.
Gaskiya ne.
Gaskiya, mutunta mutane, riƙon amana, karrama ɗan adam.
Musamman mun gano.
Na?
Musamman da.
Na'am, kyauta. Zan zo mu yi bayani akan magana hikiman nan yake ɗauke da shi. Menene hikima ne wai? Sun yi bayani akan shi. Al'amura ne wanda malamai sun riga sun tattauna shi a baya, amma mu kullum udu la sabbika Allah ya ce mu kira mutane zuwa ga hikima, shi kira gaba. Ha, me hikima? Ka mana bayani, ku duba abin da Allah ya faɗa cikin suratul Baqara.
Da ya zo a cikin laysal birra ba Bakara ba ne? Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi. Ba fa sallah ba ne birru. Birru kalma nawa ne ciki? Alif lam mim da ba da ra ne, ra'un guda biyu ne. Shine birru. Alif lam ba ra biyu. Birru daure ɗaya, ɗaya kuma kamar masa rufuwa. Ra'un biyu ne a ciki. Na mushaddad dama haka yake, akai kai fakki na sha tashdidi. In kai fakki zai baka harafi biyu ne. Ka duba abin da Allah ya ƙirga a birru, ka riƙa me birru. Walakin albirra ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To duk wayannan haɗa min su kuma su ka dunkule su zama abu ɗaya. Imanu billahi wal malaikati duk abu ɗaya ne wannan. Ka haɗa su bayan ka gama kirgin sai ka dunkula su zama abu ɗaya. Sai ya ce me? Wa atal mala ala hubbihi. To karatun bai zo ba, atal mala ba shine bayanin ba. Wa za a bawa? Zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili wasailina wa fi riqabi wal mufuna bi adim idza ahadu. Ga wata magana nan, alƙawari za a cika? Ko dai kai sallah kawai ko baka cika alƙawari ba, ba matsala. Wal mufuna bi adim idza ahadu sabira fil ba'sa'i, kana sallah ba sabr fil ba'sa'i wad dharra'i, to nan ma baka cika ba. Wa ulaika alladhina sadaqu, su ne ake nufi da birru. Karatu kawai muke kullum. Ina bin wani malami, Allah saka masa da alkhairi, ya wayar min da kai cikin Qur'ani matukan gaske. Wani professor ne ake ce masa Dr. Fadil Samarra'i. Dan Allah ku dinga bin mutumin nan, Dr. Fadil Samarra'i. A YouTube haka zaka rubuta Fadil Samarra'i, mutumin Iraq ne. In kana so ya makanikancin Alqur'ani ka bi shi. Wallahi yadda ka san kun yadda makanike yake kunce inji, haka yake kunce Qur'ani. Zai ce ma abu kaza na ai kaza ne. Ya Allah zai faɗi nan a can kuma ya ce Allah ne fa yake magana. Shi kuma kaman kai ne? A can ga manufarsa, nan ga manufarsa. Qur'ani baya karo da juna. Allahu akbar. Nan ne ma zaka fara jin daɗin ɗanɗano Alqur'ani. Amma yadda muke karɓan shi nan kam, Allah ya sawwaka wallahi. Wadai wala jangirde wala.
Daga jagororin ne.
A wala jangirde ba karatu. Wallahi ba wanda baya fahimta a mutane. Babu mutum da baya fahimta, babu shi mutum. Ta ya ka biya fahimta? Alhaji Adamu, ba wa'azi kawai za ku dinga yi ba. Kaga mutane za su muku dukan nan. Ai kun san yanzu na shan wahalar yunwa. Haka ne? Yanzu wanda ka taimaka mishi da rabin buhun masara, wallahi ya fi ka masa wa'azi shekara 2. Allah.
Wato mai
Yanzu ka kai abun kar ka yi wa'azin, sai ka tafi. Daga baya ka dawo ka ce za ka yi wa'azi, kaga har matan sai sun taro ma.
Ko baka ce ka tala Jaluta da Jaluta.
Ba ka tana dawo da Jaluta ai. Allah, wa'azi ba wa'azi muke ba mu. Mu kore mutane cikin addini muke. Wane kafiri ne, wane mushriki. Wanda fa wanda kake tare da sunni haka. Shi mana mushriki ne, mai zuwa aljanna kai kadai. Haka da wani takarda. Ina fala tuzakku anfusakum. Huwa alam, Allah ne ya ce fala tuzakku anfusakum. Ina ne Allah ya ce? Yanzu maganan Allah ta zama wasa cikin mutane? Dan Adam, kar ka ba kanka tsarki ka ce kai kubutacce ne. Masanin wanda ya kuɓuta shine Allah. Ka bari sai sun kunje, in kunje kaga ka samu ka fita, to magana ya kare. Yanzu ko tekun Numan nan mutum ya je hau, ka ce kai zaka tsallake, ce to za mu shiga ruwan amma ni tabbas zan fita. Kuma kowa ya shiga da kansa ne. Teku fa kawai. Nan na hayin gadan nan a ce a zuba mu gaba ɗaya yanzu a nan kan gadan nan. A ce to duk mu yi tsalle mu fada cikin tekun nan. Amma lokacin za mu shiga, to ni tabbas zan gaya sai in ce muku to ni tabbas zan fita. Ta yaya zan fita? Iya ruwa kawai fidda kai. Allah kuma shi yake fidda mutum. Amma mu duk mun ɗauka mu mutane nagartattu ne, mu mutanen kirki ne, saura ne wanda bai zama kamar yadda zama ba shine ɗan wuta. Haka ne? Wannan illa ne, Allah baya son wannan abu. Haɗa mutane ake so a yi. Wanda ma ka ga misali yana kan wani abu da baka so ya zama haka, in ka tashi faɗa da abun ba zai saurare ka ba. Allah ba zai saurare ka ba.
Kuma shi a matsayin abokin gaba ne kake har abada. Amma akwai hanyar da zaka bi da shi yau da gobe kana gwada mai, yau da gobe kana gwada mai, har ya fara sakewa. A hankali a hankali ya sake. Daga ƙarshe sai ku fara tattauna wannan matsalar. Wallahi in Allah ya yarda zaka ci nasara. Hikima. Hikima tana da maganganu da yawa ciki. Allah ka sa mu samu hikima a cikin maganganunmu. Mutane suna cikin wahala na yunwa da rashin abin da za su rayu kansa da talaushi. Haka ka je ka ce za ka masa wa'azi, ba zai ji ba. Amma ka gwada mai rayuwa da ake cikin nan, Allah zai iya fidda mu. Ga ɗan wannan ka je ka yi fama da shi. An jima kuma ka sake zuwa ka je ka kewaya shi, ka ce ya kuke, na zo in ga lafiyan jikinku ne. Ba zai gane masoyinsa ba. Da ban ba ku labarin mutumin da ya koma Kirista saboda an je an gaishe shi asibiti ba? Musulmi suka ƙi zuwa gaishe shi, yana kwance a asibiti, su Kiristoci suke zuwa suna ba kai masa madara da manya-manyan gwangwanaye, su kai masa ayaba, su kai masa lemo, su kai masa apple, su kai masa ƴan kuɗi. Yana kwance a asibiti ana cefane a gidansa. Yana fita ran Lahadi kawai ya wuce coci abunsa.
Sai wani ma ɗan uwansa ya haihu bai da kuɗi, sai wani nebon da Kiristan ya siya masa rago da kuɗi, sai masa
Ah, to kaga an fara kenan. Tunda ya masa kura ba fara ba? An fara. Ah, ko kai ne kam? Ah, tsakani da Allah, matarka ta haihu, ‘yan uwanka suke kewaye da kai na anguwa, duk sun san baka da ra'ayi da zaka sai ragon nan. Ai ka san ba abin da yake cin ran mutum kamar ragon suna. Wallahi, wani mai kuɗi sai ce, in mutum wai ka san matarka ta yi ciki wata 9, to a wata 9 har suka kare bai samu kuɗin ragon ba, ya zai? A tsakani da Allah wannan magana ne, wai mutum ya sadu da matarsa wata 9, ha, wai shi ya ɗauka kowa irinsa ne. Shi duk wata yana samu, ya zaci kowa haka ne. Tunda ya ƙoshi, ya ce ai duk wanda ya zo ya same shi da magana da ragon suna zai ci mutuncinsa wai. Ya za ka je ka kwanta da mace wata 9? Wannan hujja ne? Wata 9 wa zai samu abu kullum a wata 9? Wani sai wata 9 su ƙare kaf, wallahi kada abin da ya samu bai kai kuɗin rago ba. Kuma a haka yake ci, a haka yake sha, a haka yake zuwa asibiti, a haka yake kai 'ya'yansa makaranta. In za ka taimaka masa don neman Allah ne ya ce a taimako, ka yi taimako don Allah. Ba ruwanka da matar da ya kwanta da ita, wato kenan ya sake ta. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.